بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Almiskul Azfari na sharhi littafin Ahalari. Muna shafi na 162. Muna babin da yake magana akan larura irin ta mata, wato jinin haila da kuma jinin nifas. Mun faɗi abubuwa da suke zamantowa kan mace mai jinin haila da hukunce-hukunce mun ambata. Daga ƙarshe malam ya yi nasiha wa mazaje da su mata ɗin. Kowane namiji ya zama wajibi ya san hukunce-hukunce da yake da alaƙa da waɗannan jini, saboda a gudu tare a kuma tsira tare. Kuma mas'uliyar sha'anin matarsa yana kansa. Don haka dole ne ka san hukuncin jinin haila da hukunce-hukuncen wasu abubuwa domin ka yi wa matarka bayani saboda ya tsira. Ba kamar yadda wasu mutane suke ajiye mata, ba su da wata buƙata mai girma a wajensu kamar dafa tuwo da saduwa. Wannan shi ne kawai babban, duk wanda bai samu wannan ba to watakila ya saba da matar. In bata gama tuwo da wuri ba ya ta zage-zage, ya nuna girman cefanensa, ya yi kaza, ya yi kaza, amma an ƙi gama masa tuwo da wuri. Wani lokacin ma har ya rinka cewa baya son iskancin banza, ko kuma ya neme ta da saduwa ba ta yadda da shi ba, a nan ne tashin hankali yake faruwa. Amma dan bata iya sallah ba bai dame shi ba, dan bata san wankan janaba ba bai dame shi ba, dan ma bata iya wankan jinin haila ba bai dame shi ba, dan ma bata san hukunce hukunce ba na hukunce hukuncen jini bai dame shi ba. Waɗannan ko maza da yawa sun shiga cikin wannan layi, ba damuwarsu ba ne, sai dai ka sani Allah zai tambaye ka. Kuma wannan ita ce babbar matsalar da za ka samu, Allah zai yi tambaya akan wannan lamari. To yau za mu tashi ne akan fasali da yake magana akan jinin nifas. Ga wata tambaya wadda aka kawo, amma wannan tambayar ina ba masu ita shawara, akwai matsala wadda kila ana son a samu magana daga wajenmu kuma a yi amfani da ita. Irin wannan tambayar bana magana a kanta sai uku sun haɗu ko huɗu. Na farko matar, na biyu mijin, na uku wakilin matar ko waliyin matar, sannan na huɗu wakilinsa da ya karɓa masa aure. Saboda galibi muna samun wato ƙarerayi da ake yi kuma da sunanmu ake yin ƙaryar. To shi abin da mutum ya kasa ganewa, ko ka yi ƙarya da malami ba zai halatta maka wannan abun ba. Wataƙila ka ɗauki sunan malami ka gaya ma wakilanta ko iyalanta su yadda da abin da ka faɗa, to wannan ba zai halatta maka matar ba, saboda asaliyan ƙarya kake yi. Kuma su ma matan suna da wannan, sukan saka wasu irin tambayoyi wanda in sun samu bayani da ya dace da ƙaryar da suke so, sai su je su ɗora su ce yawo da sunan wani malami su ce shi ne ya faɗi. Shi ma wannan ba zai halatta miki ba.
Abinda kawai yake fitar da ku, ko kun ƙi ko kun so, shine gaskiya. Gaskiya ita ce kawai za ta fitar da ku. Inda mun ga hadisin da manzon Allah ya zo yake cewa kuna kawowa jayayyar ku gabana, ɗayan ku ya fi ɗaya iya magana, ɗayan ku ya fi ɗayan ku iya magana, na gamsu da maganganunsa da irin yadda ya tsara magana, masa hukunci in ba shi wannan abun, alhali kuma shi ne bai da gaskiya. Ya ce to wannan hukuncin ba zai taɓa halatta masa wannan abun ba. In kuma manzo Allah ma zai yi hukunci saboda abun da ya dogara, amma a ƙarƙashin abun da ka bashi na dogara ƙarya kake, ba zai halatta maka ba. To babu wani malami da zai maka wani hukunci a ƙarƙashin abun da ka ɗora na ƙarya kuma wannan abun ya halatta gare ka. Ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. In kuma mutum ya ƙi yana ƙarya da irin waɗannan abubuwa, wallahi ba zai tsira ba, don za a mutu zai koma wajen Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunta shi. Mutane suna wasa da al'amarin Ubangiji, sai su rubuta tambaya, amma tambayar a karkace take, ko kuma wani ya zo ya tambaye ka da son zuciya. Wani ma baya jiran amsar da ka bashi, kawai zuwa zai ya ce malam wani ya ce kaza. To za ka gamu da shi a gurin Allah. Mutane suna ganin kamar ba za a mutu ba, ko in an mutu an mutu kenan. To akwai shari'a. Allah zai tada kowa kuma zai tambaya. In ka yi ƙarya zai tambaye ka, ka ce kaza. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah yawwa. Don haka wannan tambayar ba zan ma karanta ta ba sai da mutum huɗu: matar da mijin, da waliyin matar, da kuma wakilin mijin. Duk da na san cewa ba za su zo ba, a ba za su zo ba, ai ba yau aka saba mana irin wannan ba. Ko ka ce su zo, ba za su zo ba, saboda maƙaryata ne. Kawai abin da suke so shine a yi musu bayani na son zuciya, yadda son zuciyarsu ta raya musu, shikenan a faɗi abin a haka, kuma shikenan sai a wuce a haka. Ka gani ko kwanan nan wani mutum ya zo na ce ka ɗauko matar da wakilinka da wakilinta sai ku zo. Tun da ya tafi bai dawo ba, kuma gashi da gemu da saje, in ka gan shi kaga kamala, kuma wallahi munafurci ne kawai, ba wani abu. Irin waɗannan suna nan. Wani dama ya bar gemun saboda yaudara, ba ma dan manzo Allah ya bari ba. Kowa da irin tasa, duk za mu tattaru mu koma wajen Allah. Ka je kai ƙarya da sunana, ba zan yafe ma ba wallahi. Da gangan kake, ba zan yafe ma ba. Kuma ko za ka kalle ni mai baƙin hali, sai dai kai ta kallo na haka, amma na san ba zan zo ina ta ƙoƙarin sai ka shiga aljanna kuma ka ringa ƙarya da ni ba, kuma a ce in yafe maka. Ma dai gamu a gun Allah, wallahi za mu gamu. Yawa, ai kaga annabi cewa yayi wanda ya ƙarya a kansa da gangan, bai yi maganar yafiya ba, ya ce kawai ya tanada ma kansa wutar jahannama. Annabi bai yi maganar ya yafe masa ba, tunda da gangan ne. Kuma irin waɗannan duk da gangan suke ƙaryar, saboda kawai matar yake kallo, ya je ya ta jin daɗi da ita. Za ka tsufa, in damuwar ka tsabar jima'i ne, za a zo lokacin da jima'in ma ba za ka iya yi ba saboda tsufa. Duk abin da ka sani a wannan duniyar, Allah ya masa tanadin lokacin da zai tsaya. In dai duniya ce, lahira ce permanent. Amma wallahi babu wani abin da yake a duniya zai tabbata. Ko wannan tsadar da ake, akwai lokacin da za ta tafi. Wallahi Allah zai tafiyar da ita, ba zai bar ta haka kawai. Duk wani abu da ka sani a duniya, idan mulki kake, za a zo lokacin da za a yi bankwana da kai wallahi. Kuma in an yi wasa, ko handin over ma ba ka iya zuwa filin ball ɗin balle a yi da kai. Daga can za ka yi gaba, saboda ka yi abun kunya kuma ka ƙare ba kyau. Duk haka yake faruwa.
Sai dai ka ɗaure ɗan kundin ka bar musu akan tebur, amma kai ba za ka je a yi handin over kiri-kiri ana kallon ka ba. Ba ka da gaskiya. Wannan ita ce duniya. Don haka in ka zo kana ta bankama da wasu abubuwa, karewa za ta yi. Don haka ɗan adam ya tsaya ya bi Allah kawai, shi ne ya fi masa alheri. Za mu shiga fasalinmu, faslun fin nifas, wato fasalin da yake magana akan nifas. Menene nifas? Jini ne da yake zuwa saboda haifuwa, jini da yake zuwa wanda mahaifa take turo shi a lokacin haifuwa, shi ake kira nifas. Haila kuma shine jinin da yake kwalala, yana fitowa daga gaban mace, wanda shi kuma yana nuna ba ta da ciki. Mala ya ce wan nifas, shi jinin haila, ai jinin nifas, jinin haifuwa, kal haidi, ya ce kamar jinin haila ne, fi man'ihi wa aksari, fi man'ihi, wato wajen abin da jinin haila yake hanawa, to shi ma jinin nifasi yana hanawa. Jinin haila yana hana sallah ko? Yana hana ɗaukan alƙur'ani, haka ne? Yana hana saduwa tsakanin miji da mata, yana hana ɗawafi, yana hana shiga masallaci da dai sauran abubuwan da yake hanawa. To shi ma jinin nifas na haifuwa ɗaya yake da jinin haila. Duk abin da jinin haila yake hanawa, shi ma yana hanawa. Yanzu dai kaga kenan suna ne kawai ya bambanta su. Wancan saboda wato yana zuwa lokacin da ba haifuwa ba, shi yasa ake kiransa da haila, shine jini mai kwalala. Wannan kwane nifas yana zuwa ne bayan mace ta haihu, mahaifa sai ta rinka turo da wannan jinin, to shine jinin nifas. Wa aksaruhu, mafi yawansa kwanakin da yake yi kenan bayan mace ta haihu, jinin nifasi yana ɗiga, yana fita a jikin mace, iya tsawon kwanakinsa ta sama can shine 60 yauman, kwana 60 yake. Wannan shine a Malikiya abinda suke kallo, iya tsawon jinin haila, ai jinin nifas, kwana 60 ne. Duk yadda ya kai kwana 60, to suna ganin zai ɗauke. Amma a wajen wasu malaman jinin bai kai haka ba, kamar yadda za mu samu a gaba, bai kai waɗannan kwanakin ba. Su sun ɗauki ihtiyat, duk yadda ya ƙi ɗaukewa da wuri, to kafin kwana 60 dai zai iya ɗaukewa. Don haka duk jinin kuma da ya kai haura ma kwana 60, to a wajen Malikiya da wajen wannan ƙa'idar ana kallon cewa jinin ya zama jinin istihada, shine wani jini ne da yake zuwa a matsayin rashin lafiya. Fa'idan qata'a dammu, idan jinin mai haifuwa ya tsinke, ya ɗauke, ƙablaha, kafin kwana 60 sai ya ɗauke, walau fi yawmil wilada, ko da a ranar da ta haifu ne jinin nan ya ɗauke, igtasalat, to sai ta yi wanka, wa sallat, kuma ta yi sallah. An dai fahimci wannan ƙa'ida? So kenan tsawonsa a can sama iyakacinsa kwana 60 ne, a nan ƙasa kuma ba shi da haddi, bai da ƙaranci. Ko da a ranar ne ya ɗauke, to mace za ta yi, kaga bai kai kwana guda ba kenan, ta haihu jimawa kaɗan jinin ya ɗauke. Wannan ƙarancin bai da haddi, ina fata an fahimta. Ma'ana bai da iyakar da zaka ƙayyade shi, ka ce mafi ƙarancin jinin nifas kaza ne. A'a, a sama ne can ake ba shi iyaka, amma a nan ƙasa bai da adadi. Idan ya ɗauke kwana ɗaya, shikenan. In ya ɗauke a rabin kwana, in ya ɗauke a lokacin haifuwa, shikenan. Kaga bai da adadi kenan.
To igtasalat, za ta yi wanka, wa sallat, kuma za ta yi sallah. Fa idza awada haddamu, idan jinin ya sake dawo mata, ya ɗauke, ta yi wanka, ta fara sallah, sai kuma jinin ya dawo. Fa in kana, idan jinin da ya dawo ya kasance bainahuma, tsakanin ɗaukewansa da dawowansa. Kuna fahimta ko? Tsakanin yanzu misali a ɗauka cewa yau ta haifu da safe, zuwa wannan lokacin sai jinin ya ɗauke, sai ta yi wanka, ta ci gaba da sallah. To ana nan ana nan sai jinin ya sake dawowa. To shine yake son ya gaya maka, idan ya kasance tsakanin dawowar da ɗaukewar sannan 15 yawman, kwana 15 ne. Mana kenan yau da ya ɗauke, tana nan ta yi wanka, ta ci gaba da salloli da komai. Can wani lokaci kuma sai ya dawo, sai aka ga cewa daga ranar da ya ɗauke zuwa yau da ya dawo ya kai kwana 15. Kuna fahimta? Fa aksara, ko sama da kwana 15, to kana sani haidan, na biyun nan da ya zo ya zama haila. Kun gane maganar? Wa zai yi bayani tun da kun gane? Ba wanda zai yi bayani? To ba ku gane ba kenan. Kun gane? To idan kun gane, me kuka gane? Sai an gaya mu, in ba haka ba zan rufe karatu. Sai an gaya mu me aka gane. Na'am. A ga malam zai yi bayani. Na'am. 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 Kun gane abin da ya faɗa? Idan mace jinin nifasi ya zo mata bayan ta haihu, ga jinin nifas na haifuwa, misali yau ta haihu sai ya ɗauke. To ya ɗauke, malam ya ce ta yi wanka, ta yi sallah, haka muka karanta ko? Na'am. To tana ci gaba, yau ta yi sallah, gobe ta yi sallah, jibi ta yi sallah. Can wani lokaci sai jinin ya dawo. To da ya dawo sai aka ce, ah, to ai ranar kaza ga watan kaza ya ɗauke. Da aka yi lissafin kwanakin sai aka samu kwanakin ya kai kwana 15. Yanzu wannan jinin da ya zo ba na nifas ba ne. Jinin me? Jinin haila ne. Yanzu kenan ta fita daga nifas, ta fara yin haila. An gane? To idan kuma bai kai kwana 15 ba, mu ɗauka cewa 14, kaga bai kai 15 ba. Mu ɗauka 14, 13, 12, 11, 10 ko 9 ko 7 ko wani abu, jinin ya dawo. To shine malam zai maka magana ta gaba. Yace wa illa, idan bai kai kwana 15 ba, dumma ilal awwal, za a tattaro wancan jinin zuwa ga jinin farko. Shine ya zama na me kenan? Ya zama nifas. Ka gane? Kuma kana da mata ko? Larurar ka ce fa ka gane. Don karatunmu na wancan satin malam ya gaya maka dole ne ka san hukunce-hukuncen nan saboda matarka, dan a tsira, a gudu tare a tsira tare. Ba wai ka zo nan ka zo na mana in mun yi bayani kuma in ka je ba za ka gaya wa matarka ba. Abin da ya kamata shine in ka koma gida, to yau kan fa ga sabon darasi, yaya abin yake? To gashi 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 yadda lamarin yake. To shikenan ka zamanto ka tara ilimi kuma ka isar da ilimi, kuma ka zama al'amiru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Duk falalar da ake bayarwa akan wannan aikin za a baka saboda ka isar da sako.
Sai ya ce to idan ka tattaro wancan ɗin, tunda bai kai kwana 15 ba, ka haɗa shi da na farko, ya zama jinin nifas ba haila ba. Sai ce kana min tamamin nifas, yanzu ya kasance daga cikin cikaton jinin nifas ne. Kun gane ko? Saboda haka duk waɗannan kwanakin za ka ɗauke su sai ka haɗa su da wancan, sai ka ci gaba da lissafi, saboda shi ne cikaton jinin nifas ɗin. An fahimta ko? Asharhu wal adilla. Malam zai yi sharhi akan abin da nassin da mai Ahlari ya kawo, don wannan da muka karanta shine abin da mai Ahlari ya rubuta a cikin littafin. Malam ya ce hadha huwa al-qismu salis, wannan shine ɓangare na uku min aqsamid dima, na daga rabe-raben jini. An gane? Kusa mun yi magana akan jinin wacce ta fara, da jinin wacce ta saba, da jinin mai ciki. An gane? To yanzu mai cikin ta haife cikin ne, shine ake magana a kanta. Yace wannan shine ɓangare na uku min aqsamid dima'i, daga ɓangaren jini da yake fita daga wajen mata, allati yurkhiha ar-raham, jinin da mahaifa take sakar da shi a hankali a hankali yake fita. An gane? Shi yasa za ka ga mace ta ɗau tsawon kwanaki jinin nifasin bai ƙare ba, saboda mahaifa ce inda ɗan ya zauna ya bar gurin take saukar da sauran wannan jinin a hankali a hankali har sai ya gama fita. Shine yanzu mahaifanta babu komai kenan. Shi yasa ya ce maka allati yurkhiha raham, wato jinin da mahaifa take sako shi a bisa a hankali a hankali a hankali yake digowa. Shi kuma wannan jinin da yake digowa, wa huwa nifas, shine nifas. Mala ya ce an nifas, shi nifas ɗin nan addammul kharij min al farj, shine jinin da yake fitowa daga gabanta, shine daga farjin mace, shi ake kira nifas. Amma saboda kada ya dagula maka lissafi, sai yasa ya ce shi wannan nifas din yana fitowa daga farjin mace ne, amma li ajlil wilada, saboda kawai dan haifuwa ne. Kaga yanzu ya bambanta maka ai, wancan hailar ma fitowa yake daga gabanta ai ko, amma shi ba sanadin haifuwa ba ne. Shi wannan shine yake fitowa saboda sanadin haifuwa. Jinin da yake fitowa ta sanadin haifuwa shine me? Shine nifas. Jinin da yake fita kuma ba dan haifuwa ba shi ake kira haila. Kuma yana fitowa ne saboda haifuwa din ala jihati sihha, a bisa ingancin ko fiskar lafiya. Inda zai zama bai fito ba to ba lafiya. Mace ta haihu wannan jinin bai fito ba to zai zama ba lafiya. Wal'adati, kuma yana fitowa ta fiskar al'ada. Ga al'ada in an haihu jini yana zuwa. A wajen lafiya idan haihu jinin yana fitowa, saboda zamansa a ciki bai fita ba matsala ne. An gane? Na haka idan ya fita lafiya ce. A al'adance kuma mace in ta haifu wannan jinin yana fitowa. Ina fata an gane. Wakila, a wani faɗin malamai cewa suka yi annifasu huwa wiladatul mar'a. Wato annifas, abin da ake nufi da nifas shine ce huwa wiladatul mar'a, haifuwar mace da ta haifu. Wannan haifuwar a wani faɗin shi ake kira nifas, ba jinin ba. An gane? La nafasu dam, ba yana nufin fesuwar jinin ba da fitowarsa, haifuwar kawai ita ake kira.
Qalahu al-Jauhari, wannan ra'ayi na Imam al-Jauhari ne, yana ganin cewa alwilada hiya nifas, wato haifuwa shi ake kira nifas ba jinin ba. Amma nafasu na wato abin nan, shi fitan jinin ana ce masa yuqalu dammun nifas. An gane? Jinin haifuwa, jini daban, haifuwa daban ko? To haifuwar shi a wajensa ita ce nifas. Amma wannan larabcin nasa ya abin nan da yawa, domin ba a san shi da haka ba. Washai'u la yudafu ila nafsihi, wani abu ba a jingina shi zuwa ga karan kansa. Wato shi yasa kenan shi yana ganin bai kamata a ce jinin ba ne, saboda jinin wani abu ne, haifuwar ita ce. Kamar an jingina jini ko an jingina jinin da haifuwa. Kaga in an ce dammun nifas, ko a grammar Larabci dammu ɗin idafa ce, mudafun ne, shi kuma an nifas mudafun ne ilaihi. Yasa ne yake cewa wa shay'u la yudafu ila nafsihi, ai abu ba a jingina shi zuwa ga karan kansa, sai dai a ɗauki wani abu a jingina shi zuwa ga wani abu. Ko ba za a ce ka jingina da kanka ba, sai dai a ce ka jingina da me? Na? Ko ka jingina da bango, ko ka jingina da wani itace, amma kai ba kai ne jinginar ba, ka jingina ne da wani abu. Yana ganin haifuwar ita ce ƙwallon abu, to bai kamata ita da zamanto ƙwallon abun ta zama ita ce jingina ba, jinin kuma ya zamanto shine majingina. A'a, sai dai jinin ya zama shine wannan abun nan. Ban sani ba ko kun gane wannan grammar ne na masu Larabci. Malam Sibawaihi ba shi kadai ne malamin nahau ba, illa dai kawai yayi suna akan ɓangaren nahau. Wasu ma sun warware masabobinsa, duk sun zubar da su. A nahau ma rigima ake, inda grammar ne kawai. Yawwa, wannan a bar shi kawai. Ai ma'ana annan nifasa, cewa lallai shi wannan haifuwar ko jinin, ai hukumuhu, hukuncinsa, ka hukumil haidi, kamar hukuncin haila ne wajen abin da yake hanawa. An gane ko? Fi ma yamna'uhu alhaidu, cikin abin da haila take hanawa, shi ma wannan jinin haifuwar yana hana wannan abu. Duk abin nan ɗinsu ɗaya ne. An gane? Wa inna ma yazidu alaihi fil mudda, amma kawai bambancin da suke samu shine shi jinin haifuwar yana ƙaruwa akan haila fil mudda, wajen tsawon lokaci. Tunda yanzu kun ga jinin haila an ce iyakacinsa kwana 15 ko? Amma yanzu wannan an zo an ce tsawonsa kwana 60. Wannan ya fi tsawo? Na haifuwa ya fi tsawo ko? To shine bambancin su kadai. Amma a wajen abin da suke hanawa kowanne ɗaya suke. Haila tana hana sallah, jinin nifasi yana hana sallah. Haila tana hana azumi, jinin nifasi yana hana azumi. Haila tana hana shiga masallaci, jinin nifasi yana hana. Haila tana hana tawafi, jinin nifasi ma yana hana. Duk abin da suke yi ɗaya ne, illa kawai wannan ya fi daɗewa. An gane? Wani faso yake a yi a gama wannan babin auce, tunda shi yana ganin kawai jini ne ya shafe shi da jini. Za ka yi aure ai. Duk masu wannan tunanin za ka same su gwagware ne, kullum a cikin tsumma suke. Tun yana kwana a cikin tsumma ba mai ɗaga masa mayafi. Gaga ina in kafafuwanka sun fita ma ba mai jawo ma mayafi ya lulluɓa maka ai. Ya haƙuri, lokacinka yana zuwa watakila. Amma mata kasan suna tsada, ko kuma al'ada tana tsada. Ga samari zarta zarta, amma ina. Eh, ga kuma 'yan mata sanɓala sanɓala.
amma ba ko kobo. Kai, Allah sarki. Ga wani can waya masa addu'a Allah ya sauke. Haka ne? Allah ya kawo sauƙi. وقد ذكر المصنف بقوله, mawallafin littafi shine Abdurrahman mai Ahadari ya ambata bi qaulihi, da faɗinsa da ya ce wa aksaruhu, mafi yawan jinin nifas, 60 yawman, kwana 60 ne. Ko kaga in wata bai yi nukusani ba ya cika cifci wata 2, in kuma ya yi nukusani kaga wata 2 da kwana 2 kenan, kwana 60. Wa huwa alladhi kana yaqulu bihi Malikun, da wannan ne Maliku yayi magana. Imam Malik ya ce yawancin tsawon jinin nifasi kwana 60 ne. Kana yaqulu bihi Malikun, Maliku ya kasance da wannan yake faɗi. Summa raja'a an dhalik, sanan daga baya Malik ya dawo daga wannan maganar. To idan Malik ya dawo, ba dole ne ɗalibansu sai sun dawo ba, wanda zai iya yiwa wasu sun tafi sun bar garin. Yanzu kun ga yadda muke karatun nan, ba dole ne kowa daga cikinku idan ya tashi zai isar da abin da ni na faɗa ba. Wani zai iya bakin ƙoƙarinsa ya ce shi bai sani ba, wani kuma ko da ƙarya ce zai ce eh haka na faɗa, kuma ba ni ne na faɗan ba. Haka ne ko? Saboda ba dole ne abin da na faɗi za ka iya tuno shi ka faɗe shi 100% ba. To matsalar idan kana son ka futa ka kuɓuta, sai ka yi shiru, ba za ka yi magana ba. Amma idan ka ari baki na ka faɗa ba ni na faɗa ba, to ka gani ban ma sani ba, sai ranar in mun haɗu da kai wajen Allah sai a ce ka mun ƙarya. Ka gane hatsarin maganar? Shi yasa a nan yake ce maka kana yaqulu bihi Malikun, wannan da shine Maliku yake faɗa. Amma bayan Malik ɗin, bayan wani lokaci can, da fatawarsa akan haka yi fatawa cewa jinin nifasi kwana 60. To amma ana tafiya ana tafiya, bincike da sauran abubuwa suna tafiya, sun maraja'a an zalik, sai Malik ya dawo ya ce ba haka abin yake ba. Kun gane? Yanzu da ya yi fatawa akan mai yaƙinin da yake da shi ko? Yanzu kuma da ya sake bincike, ilimi ya zo, sai ya ce ba haka ba. To ku dubi yadda Malik ya shahara da ilimi, amma dai ga yanzu ya yi fatawa daga farko, kuma yanzu ya dawo ya warware ta. Yanzu ku kuwa a wannan zamanin duk malamin da ya kuskure ya fatawa daga baya ya zo ya ce ba haka ba, to kawai ɗaukan sa zaka ka ce makaryaci ne dama. Ko ba haka ba ne? Na'am. Alhali yanzu idan ka bi Imamu Shafi'i, fatawoyi nawa? Akwai fatawoyinsa 'yan Bagadaza, an gane? Akwai fatawoyinsa kuma 'yan Misira. Duka yanayi ne yake canza fatawoyin. Amma yau da wani malami zai faɗi wata magana, kuma wata rana ya zo ya ce ga maganar yadda take, to ku yanzu kun samu abun turawa a Facebook: da ya ce kaza, yanzu kuma ya ce kaza, shikenan, a ai munafiki ne, shikenan. Kai comment ɗinka kenan. Shi yasa na rantse da Allah za ku sha mamaki ranar tashin alkiyama. Wallahi za ku sha mamaki, don Allah duk baya barin irin waɗannan abubuwa. Tunda za ka samu shi malamin ba ganganci ba, yanzu Malik ai ba ganganci ba. Abinda ma ya kamata kai masa shine ka ce Allah ya ji kan Malik, Allah ya masa rahama, saboda da ya faɗi wata magana daban, kuma yanzu gashi ya zo ya sake cewa kaza. Amma kai yanzu ba haka ba, za ku sha mamaki ranar tashin alkiyama. Na rantse da Allah, duk mutumin da yake da irin wannan wallahi zai gamu da, saboda naman malamai guba ne. Duk malamin da ka ci namansa guba ne, in kai wasa za ka mutu ba imani.
Ka daina kallo na kana tsammanin wai kirari nake maka na haka ka'idar take. Wallahi wahala za ka sha, gara ka sake tunani tun da wuri. Iya gaskiya nake gaya maka, dan karka ce ba a gaya maka. Malamai sun wuce bandawai da zaka zo ka zauna kana zagin su kawai a majalisi, a bakin titi, kana gaigayen masara. Wallahi sun wuce wannan. Da gaske nake gaya maka, ko ma me zaka faɗa yau, je ka ce yau kuma ziga kansu suke ai. Eh, shi ma za ka yi comment, ka fita ka faɗa ka ce yau kuma ya zo ya ta ziga kansu. An ziga ɗin. A maganar gaskiya ne ai. Duk ina faɗa ne saboda kai ka kuɓuta, ka daina zarɓaɓin da zai jawo maka musifa a gobe kiyama. Malik da abin da yake tafiya a kai shine tsawon jinin nifas kwana 60 ne. Daga baya wani ilimi ya zo masa, sai ya sauka daga kan wannan fatawar. Akwai lokacin da ya ce ba a ya tsefe 'yan yatsu a alwala, kawai ruwa za ka zuba ka wanke. Amma daga baya ya zo ya gyara. So wannan dama haka take. Wa ƙala, sai ya ce yas'alun nisa, ya tambayi mata, shi Malik, a cikin littafin da aka kawo al-muqaddimatul mumhidat, a juz'insa na farko, a shafinsa na 129, da ya tambayi mata sai ya samu cewa aksarin mata ba sa wuce kwana 40. Jinin nifas baya wuce kwana 40. Amma kaga da fatawar shi kwana 60 ne ko? So ya tambayi masu yin jinin su matan, sai aka samu majoratinsu ba sa haura ma 40. Kuma ko yanzu haka ne, idan kai bibiya kai bibiya, duk matar da ta haihu da wuya jinin ta ya kai kwana 60, da wuya. To kaga shi yasa ya bar wancan kaulin ya dawo kan kaulin da ya tabbata a wajen mata. Wa baqa ashabuhu. To abin da ya faru shine almajiransa da ya koya musu, su kuma sai suka ci gaba da wanzuwa ala muddati 60, a bisa tsawon kwana 60. Saboda wasu sun ɗauki karatun yana Madina, wasu sun tafi Iraki, wasu sun tafi Iran, wasu sun tafi Sham, wasu sun tafi ina, sun gama sun tafi, ba communication irin yanzu. Na haka ɗalibansa wasu sun hauro Misira, na haka ɗalibansa da yawa sun tafi da 60. Mai wannan littafin yana daga cikin waɗanda suka tafi akan 60, shi yasa bai canza ba, mai Ahalari. Ko kun gane maganar ko? To saboda haka bincike idan ya kai bincike, so idan ka zo kai magana akan wannan, to sai kuma ka shigo da waccar magana cewa Imam Malik tanazala wa taraja'a, ya sauka daga kan cewa jinin nifasi kwana 60 yake. An gane me ya bashi damar sauka? Ya binciki mata masu haifuwa iri daban-daban, sai ya samu abun ba haka yake ba. To amma almajiransa da suka tafi da haka za su tafi. An gane? Ka ɗauki misali yanzu, lecturer da yake lecturing a GSU yanzu misali, yana lecturing, wasu ɗaliban sun taho daga Lagos, wasu sun taho daga Kwara, wasu daga Kaduna, wasu daga Borno. Abinda lecturer nan ya faɗa, mutumin Lagos haka zai kai shi, haka ne? Mutumin Kwara haka zai kai wannan abin da ya fahimta. Next year da aka zo darasi, an gane, sai aka samu lecturer ɗin bincikensa ya wuce wancan, ya za a iya dawo da wancan maganar? Wannan shine abin da yake faruwa. Na san da yanzu kun gane maganar ko? Ba abin mamaki ba ne idan wannan ɗalibin na bana ya gamu da wancan, Aka buɗe note ɗinsu, sai a samu bambanci. To idan ɗaliban nan guda biyu ba su yi dogon nazari ba, ɗaya sai ya ce wa malamin bai san abin da yake ba. To wannan shine abin da kuke wa malamai, abin da kuke wa malaman kenan. Da sai ga jahili shi yake ƙoƙarin hukunta malaminsa, ba adalci a cikin harkar. Haka ne ko? Ko ba ku yadda da ni ba? In ba ku yadda da ni ba, fito kai magana kawai. Allah ga kujerar sai in baka, ka zo ka zauna ka faɗa. So yanzu dai ka gane cewa waɗannan matsalolin haka suke. Shi yasa ko malamin boko ne, balle na addini, bai kamata ka rinka zarginsa ba, saboda wala Allah ya fi ka bincike. Duk wanda zai zo ya lecturing a cikin aji, to kai ɗalibi ba za ka iya haɗa kanka da shi ba wajen binciken. Wataƙila shekarunsa ma yana koyar da wannan syllabus ɗin, mai yiwuwa ba a haife ka ba. Ba mamaki ko? In za ka samu lecturer mai shekara 60 yana yi, kai kuma yanzu shekarunka 20 ne ko da biyu ko da uku, ka gama sakandare, yanzu ka shigo da JAMB. JAMB ɗin ma ba jam jam ba, JAMB loko-loko. Ai ka gane JAMB loko-loko mana. To da haka ka zo, to kaga, amma kuma duk da haka, a hakan da waɗannan 'yan shekaru naka da wannan mutumin da ya shekaru 60 yana yi, ɓata shi za ka yi in ba sa aka yi ba. Shi yasa ba za ka yi albarka ba. Ya haƙuri, sai na gaya ma wallahi. Shi yasa ba za ka yi albarka ba a karatunka, iliminka ba zai yi albarka ba, saboda da rena malaminka ka fara. Ko ba gane ba? Ko ba ka so da ni sai na faɗa. Kama qala al-Hafiz Ibn Abdul Barr, kamar yadda Hafiz Ibn Abdul Barr ya faɗa a cikin littafinsa na al-Istizkar, a juz'insa na 3, a shafinsa na 249. Wato kenan an samu wannan daga wajen Malik, cewa ya sauka daga kan fatawar jinin nifas kwana 60 yake. To me aka samo daga ahlul ilmi? Sai ya ce wa dalilu man qala 40 yawman, waɗanda malaman da suka tsaya suke cewa jinin nifasi kwana 40 yake, za a kawo dalilinsu. Yanzu kamar ya bar maganar Malik, yana kafa dalili ne akan kwana 40 jinin nifasi yake. Ya ce dalilin waɗanda suke cewa 40 yawman, kwana 40 ne jinin nifas, huwa hadisu Ummi Salma, shine hadisin Ummi Salama radiyallahu anha, Allah ya dada ita, qalat, tace kanatin nufasa'u, annufasa'u masu jinin nifasi, mata kenan da suke da jinin nifas, waɗanda suka haifu, kanat sun ta kasance ko sun kasance. An gane wannan ma a grammar Larabci ya halatta a yi amfani da fi'ilin madi akan jam'in mata. Ina fata an fahimta, ba sai an kawo fi'ilin da jam'i ba, in an kawo shi da mufradi ya wadatar. Wannan grammar ce kawai. Kanatin nufasa'u tajlisu ala ahadi Rasulillah, masu jinin haifuwa sun kasance suna zama, ma'ana zama ba sa sallah, ba a saduwa da su, ba sa dawafi, sun kasance saboda suna jinin nifas. An kasance sun, an gane, sun kasance suna zama a zamanin manzon Allah 40 yauman, kwana 40. An gane, kwana 40 kenan, ba a kaiwa kwana 60. Wa qala Tirmidhi, ma Imamu Tirmidhi yake cewa ba da hadal hadis, ba wannan hadisin da aka kawo na Ummi Salama, bayan hadisin Ummi Salama da aka kawo, Shi kuma Imamu Tirmidhi ya faɗa, ya ce wa qad ajma'a ahlul ilmi, ma'abota ilimi sun yi ijma'i, shine kace sun yi ittifaki. Su ai ba abota ilimin daga ina suke? Aka ce min ashabi rasulillah, daga sahabban manzon Allah, wattabi'ina, da tabi'ai. Sahabbai da tabi'ai sun yi ijma'i, waman ba'dahum, da waɗanda ma suka zo a bayan waɗannan. Group nawa kenan? Group uku: group na sahabbai, group na tabi'ai, group na waɗanda suka biyo bayan tabi'ai. Duk sun yi ijma'i akan cewa jinin nifasi kwana 40. Akwai hujja ai a nan ko? Yawwa. So ashe dan Malik ya sake kwana 60 ya dawo 40, daidai ne. Yace sun yi ittifaki ala annan nufasa, cewa masu jinin haifuwa, tada salata, tana barin sallah 40 yawman, kwana 40. Suna barin sallah kwana 40. Abun fada ake son a nuna maka, ka san hankulan wasu a sunkuye yake hankalin. Sai mun ƙara bayani a gurin don kada wani ya je ya ɗirka shirme. Idan fa ya riga ya gaya maka, idan fa jinin nifasi ya ɗauke, ko da a ranar haihuwa ne, za ta yi wanka ta yi sallah. Saboda kada ka ji ana maimaita 40, saman ake magana ba ƙasan ba. Don wani zai iya zuwa ya ce, ya kika fara sallah kwana 40 bai yi ba? Za ku je ku yi wannan. Yawa daga cikin ku masu sunkuyayyen hankali, wanda hankalin baya hango gaba, baya yake hangowa, sai mutum ya je ya ɗirkani yadda ba ita kenan ba. Matuƙar jinin ya ɗauke, ba ce maka ake wai dole sai ta kai 40 ba. A'a, ana nuna maka iya tsawon jinin, iya tsawonsa. In ya je 40, to jinin hailan ya, jinin nifasin ya ƙare. Amma yana iya ƙarewa a kwana 2, yana iya ƙarewa a kwana 3. To ba za ka zo ka tsaya ka ce wa matar sai ta kai kwana 40 za ta yi sallah ba, saboda ka ji yanzu an ce maka nufasa, masu jinin haila zamani, masu jinin haihuwa a zamanin manzon Allah suna barin sallah kwana 40. Shikenan sai ka ɗauka cewa sai ta yi kwana 40. A'a, idan ya ɗauke kawai za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Ka dai gane ko? Yawa, kada ka je kamar yadda matarka ka zama kamar kafira kafira, musulma musulma haka, kuma kana zaune a gidan. Ga wani can bai gane ba, ina jin ko a sake maimaitawa, a sake ko? Yawa, ka ji gaskiya. Yawa, maganar da ake yi shine tsawon jinin kwana 40 ne, baya haura haka. Duk da cewa mai Ahalar ya kawo kwana 60, shi kuma ya gini akan masabar Malikiya, kuma duk na muku bayanin wannan. Sannan daga ƙarshe Malik ya tara mata yake tambaya, sai aka samu cewa ba sa wuce kwana 40. Sannan Imamu Turmizi yanzu ya zo da hadisi, sannan ajma na ahlul ilmi da sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su, dukkansu sun yi ittifaki zamanin manzon Allah jinin nifasi baya wuce kwana 40. Shi yasa a nan yake ce maka suna barin sallah a zamanin manzon Allah kwana 40. To shine muke gaya maka cewa kada ka ɗauki suna barin sallah, matakka jinin haihuwa ya ɗauke a kwana 2 ko kwana 3, ka ce sai ta yi kwana 40 za ta yi sallah. A'a, za ka mai da ita wani abu daban. Ɗaukewan jini, wanka da sallah. Ya kuma gaya maka idan jinin ya ɗauke ya sake dawowa, idan tsakanin ɗaukewa da dawowansa ya kai kwana 15, to na biyun da ya zo haila ne. Idan bai kai kwana 15 ba, to cikaton jinin haifuwa ne. Ajin ya kamata a ce ga abin nan ka gane wannan, ko da kuwa kai ne sarkin gwarawa. Ya kamata a ce ka gane wannan. An gane? Can wannan karatun mata ne suke jinsa, ba maza ba. Wallahi kyansa mata ne suke sauraronsa, saboda su gane abubuwan. Ala annan nufasa tada'u salata 40 yawman, ya ce suna barin sallah kwana 40.
Illa, kaji ko? Sai in an tara tuhur qabla zalik. Sai dai in an tara tuhura qabla zalik, sai in ta ga tsarki, shine ɗaukewan jinin ta kafin 40, to za ta yi sallah. An gane? Za ta yi wanka, za ta yi sallah. Amma idan a cikin kwana 40 ɗin nan daga haifuwarta jinin bai tsaya ba, aka ci kwana 10, kwana 20, kwana 30, kwana 40, jinin nan bai tsaya ba. Yanzu tun da ya iso 40, to iya tsawon jinin nifasi kenan ya ƙare. Don haka abin da ya biyo baya matsala ce. Amma idan ya ɗauke kafin 40, to sai ta yi lissafin kwanakin da ba ta jinin, ya kai 15, na'am, ya kai, to yanzu ta fara haila ne, ba jinin nifas ba. Bai kai 40 ba, cikaton jinin nifasi ne. Kun ne gane ko? Wannan matsala ce sosai mai wahalar abin nan. Sai ce idan ta ga tsarkin yankewan jini, fa innaha tagtasilu wa tusalli, za ta yi wanka kuma za ta yi sallah. Lokacin mu yayi? To lalle kuwa, saboda karatun yana buƙatan a tsatsefe shi, don haka tsayawa zami a nan, sai mu tashi akan fa'in ra'at addam ba'd al-arba'ina. Idan ta ga jini bayan kwana 40, me zai faru? Wannan gaba ce da ya kamata mu tsaya ko? Na'am, ni ko ba a jina ne kan ko irin da kowa aniyarsa ta bishin nan ne ana mun ture. So insha Allah darasi na gaba ma dora. Kun yarda idan mun dawo mu yi tambaya? To shikenan, kowa sai ya shirya idan mun dawo, saboda gaskiya muna son a gane waɗannan abubuwa ba don komai ba saboda matsalolinsu. Yawancin ku duk masu mata ne, illa iyaka kawai mafiya rinjayen marasa hular nan su ne ba su da mata, amma dai akwai marasa hula masu mata, akwai su da yawa, amma dai da yawa na san ana da mata. Wannan matsala ce wadda ya kamata mata su gane ta, kuma mazajen mata ma su gane ta. Da yawa wallahi mata za ka same su cikin ɗimuwa da irin wannan abun, saboda jinin yana da hanyoyi iri daban-daban na hukunce-hukunce. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace da yardarsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wanda ya rasa mahaifi, muna masa addu'a Allah ya gafarta musu. Akwai wanda shi ma wannan da muka sanar da jana'izarsa jiya, shi ma muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Jauro Baffi. Allah ya yafe masa, ya yafe mana dukan mu gaba ɗaya. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya da malamanmu da sauran dukkan waɗanda suka riga mu, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe musu, ya kyauta na makwanci. Muna roƙonka ya Allah, idan tamu ta zo ka samu cika da imani. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙonka ya Allah, ka raba mu da sharrin mahassada, makiya, waɗanda za su ga alherin mu su bunne, amma idan sun ga kuskuren mu su ci gaba da yaɗawa. Allah ka raba mu da sharrin su ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka wannan tsanani da ake fama da shi, Allah ka kawo sauƙin sa ya Allah. Ubangiji, waɗanda ba su samu ruwa ba, irin su Adamawa, irin su Taraba, irin su ina ne, da dai na ji labarin cewa ranar da aka yi addu'a Allah ya saukar da ruwa a gurin, ya yi ruwa da yawa, kuma an kwana ma kusan ana yin ruwa. Muna roƙonka ƙari tare da godiya a gare ka ya Allah, bisa wannan baiwa da wannan ni'ima da kai mana. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai da ikonka ya Allah. Ubangiji, ka shayar da mu. Allah, muna roƙonka gonakanmu ka sa musu albarka. Allah, tsirranmu da shuke-shukenmu, Ubangiji, ka yi musu albarka. Allah, ka buɗe mana albarkar ƙasa, ka kuma ba mu albarkar sama ya Allah. Ubangiji, ka raba mu da dukkan fitina. Masu sace-sacen mutane, muna roƙonka ya Allah, in za su shirya ka shirya su ya Allah, idan ba za su shirya ba Allah, ka yi maganin su ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, dukkan wahalhalu ka rufe mana su ya Allah.
Dukkan alhairai kuma ya Allah muna roƙonka ya Allah ka buɗa mana su. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.